Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abota sauraron mu a kafar ilimin noma, kafa wanda take kawo bayanai akan yadda za a yi noma da kiwo a zamanance cikin harshen Hausa. A wannan kafa, kamar yadda ta saba, tana zaƙulo abubuwa waɗanda za su fa'idantar da mutane akan harkokin kiwon su ko noma. To a yau ma a wannan kafa ta ilimin noma da kiwo za mu kawo muku bayani ne akan dalilan da ke sanya kaji masu ƙwai dainawa a lokacin da suke tsaka da yi, tare da bayanin yadda za a saka su su dawo su ci gaba da yi. Haka kuma waɗannan dalilai da za mu kawo, ko da ba su hana yin ƙwai ba, za su iya zama silar samun ƙwai mara nagarta ko yawan ƙwai ya ragu. Ku biyo mu kai tsaye zuwa cikin bayanin dalla-dalla. Akwai dalilai da yawa da za su iya saka kaza mai yin ƙwai dainawa a yayin da take tsakiyar yi, haka kuma za ta iya rage yawan adadin ƙwai a sanadinsu ko yin mai matsala, ko da kuwa dalilan ba su hana kaza ci gaba da yin ƙwan ba. Wasu daga cikinsu za su iya magantuwa cikin sauƙi kaza ta dawo ta ci gaba da, wasu kuma na da matuƙar wahala wajen magantuwa. Yana da kyau mai kiwo ya sani yin ƙwai a wajen kaza abu ne wanda ke ɗaukar ta abubuwa masu yawa, wanda aƙalla suke ɗaukar kaza awa 23 zuwa 24 kafin ta yi ƙwai guda ɗaya cikakke. Don haka a hanyarta ta ƙoƙarin samar da ƙwan akan samu wasu matsaloli tare da rasa ƙarfi mai tarin yawa, wanda hakan kan iya jawo kaza ta daina ƙwan ma baki ɗaya ko ta tafi hutu ba bisa ƙa'ida ba. A nan mun kawo muku dalilai 15 ne kawai, don haka za a iya samun wasu wanda wataƙila bincikenmu ne bai kai ba zuwa gare su. Na farko, abinci marar nagarta. Abinci mai nagarta shine wanda ke ɗauke da dukkan mahimman sinadaran da ke gina jiki kuma suka yi daidai da abin da ake buƙatar abincin ya yi a jikin kaji. Misali kamar dusar layers, dusa ce wadda musamman aka samar da ita domin kajin da za su yi ƙwai. Abinci marar nagarta yana jawo kaji su samar da ƙwai marar nagarta, a wasu lokuta kuma ya jawo kaza ta daina ƙwai ma baki ɗaya. Hakan na faruwa ne idan kaza ta rasa kuzarin da ke jikinta na rashin cin abinci mai sanya kuzari. A nan kawai ku tabbata kun sami abincin kaji a wajen masu sayar da abinci marar algus wanda aka yi da haɗi mai nagarta, ko kuma mutum ya haɗa nasa da kansa. Mafi akasari abincin kaji shine wajen da yawancin kuɗaɗen masu kiwo ke tafiya, don haka kada mutum ya yi wasa da shi wajen sayan abinci marar nagarta. Sakaci a wajen baiwa kaji abinci mai nagarta zai iya zama annoba ba ma ga masu kiwon kaji domin ƙwai, domin in dai har dan riba suke yi, to dole ne su buƙaci kajin su yi musu ƙwai sosai akai-akai. Na biyu, yunwa da rashin samun ruwa. Ko ba a faɗa ba, kowa ya san yunwa da ƙishin ruwa ba iya hana kaza ƙwai za su yi ba, kashe su ma za su yi baki ɗaya. A nan ina son mai kiwo ya sani ko da abincin da kake baiwa kajinka ko kike baiwa kajinki mai nagarta ne, idan baya wadatar da su, to dole a samu gibi wajen samar da ƙwai, domin sai da abinci ake samun lafiya da ƙarfin jiki, wanda idan babu su to babu batun kaza ta yi ƙwai. Bayan ba da wadataccen abinci kuma sai bayar da ruwa isasshe ga kaji a lokacin da ake kiwon su yana da matuƙar muhimmanci, domin matuƙar kaza ta rasa ruwan jikinta, ba daina ƙwai ba, har kazar ma sai an rasa baki ɗaya. A nan ana buƙatar baiwa kaji ruwa mai kyau kuma mai yawa su riƙa sha suna morewa. Don haka a irin wannan yanayi idan kazar ƙwai ta sha wahala, ba ta da wani zaɓi face ta daina ƙwai domin ta kula da halin da take ciki. Na uku, molting period. Da Hausa za mu iya cewa lokacin da kaza ke hutawa ko kuma juyin lokaci. Irin wannan juyin lokaci misalinsa shi ne a macizai da suke yin saɓa duk shekara, ƙadangaru da sauransu. A wannan lokaci na molting, a lokacin molting period, kaji suna fuskantar zubar da gashi jikinsu ne tare da daina yin ƙwai. Molting yana iya faruwa ne a kowane irin lokaci, sannan a ya daɗe ya kai aƙalla sati 8 zuwa 16. Don haka idan irin wannan ta faru da kajinka ko kajinki, to kada Ku damu, domin a wannan lokaci za su iya daina ƙwai, domin sai gashin jikinsu ya kammala fitowa. Domin sanya gashin jikinsu saurin fitowa ya dawo, za a iya amfani da abincin kaji mai ɗauke da sinadarin protein mai yawa kamar dusar burowa. Na huɗu, halittu 'yan cizo ko kuma cin zali, wadda ake kira a turance parasite. A wasu lokuta kaji masu ƙwai na fuskantar matsalar ƙwari ko ƙananan halittu masu cizo su sha jini, kamar ƙurdumus, ƙwarƙwata, kaska, sauro da tsutsotsin ciki da dai sauransu. Ƙwari irin su ƙurdumus, ƙwarƙwata da kaska ƙwari ne da ke shan jini su kawo ƙarancin jini a jikin kaza. Tsutsotsi kuma suna jawo muhimman sinadaran jikin kaza su yi ƙasa ta hanyar zuƙe musu su a ciki. A nan mai kiwo ya sani, a sakamakon wannan kaji na iya daina ƙwai saboda za su iya kamuwa da cuta kamar fowl pox wadda sauro ne ke kawo ta, sai rasa garkuwar jikinsu, sai lafiyarsu da kuma ƙarfinsu. Haka kuma idan a wajen ƙwan suke cizon su, sai su takura musu, to za su iya daina ƙwan har sai sun sake samun wani waje. Ashe kenan dole samun raguwar adadin ƙwan ta tabbata. A nan abin da ake buƙatar mai kiwo ya yi shi ne ya tabbatar da yana bin jadawalin ba da magungunan tsutsotsin ciki akai-akai. Haka kuma mai kiwo lokaci-lokaci ya riƙa yin amfani da hodan ƙwarƙwata tare da feshin ƙwari idan ƙwari sun shiga jikin kajin, ɗakinsu ko kuma wajen kwanansu. Haka kuma an shawarci mai kiwo da ya guji haɗa kajinsa da halittu masu yaɗa irin waɗannan ƙwarin kamar zomo, gafiya, ɓera, kare da kuma kajin da ke yawo da ba a tsarewa, misalin kajin gida masu yawo. Na biyar, yanayi. Tsananin yanayi na zafi ko sanyi na sanya kaji su rage yawan ƙwan da suke yi ko kuma su daina baki ɗaya. A nan idan lokacin tsananin zafi ya yi, an shawarci mai kiwo da ya ƙara yawan wuraren da iska ke shiga wajen da kajinsa suke, sannan ya riƙa ba su ruwa mai sanyi, wanda idan ta kama har ƙanƙara ana sa wa kaji a ruwan shansu a lokacin zafi, babu matsala matuƙar lokacin tsananin zafin ne. Sannan da buƙatar a riƙa bai wa kaji 'ya'yan itatuwa masu ruwa irin su kankana da gwanda domin ƙara ruwan jikinsu. A lokacin sanyi kuma mai kiwo an shawarce shi da ya riƙa ɗumama ɗakin kajinsa yadda ya kamata domin ya rage tsananin sanyi zuwa ɗumi, amma kada zafin ya yi yawa. Na shida, lokacin reno da ƙyanƙyasa ko kwanci. Kaza a lokacin reno ko kwanci ko kuma ƙyanƙyasa mafi yawanci ba sa yin ƙwai ko ɗaya har sai sun gama. Amma kamar a kajin ƙwai irin su Isa Brown, Bovans Brown ko Golden Comet, ko da sun fara kwanci sukan yi ƙwai jefi-jefi. Idan kuma aka ɗauke ƙwan ma baki ɗaya, komawa yin ƙwansu suke yi, domin dama ba kaji ba ne wanda aka yi su domin su samar da 'ya'ya ba da kansu. Amma a kajin gida matuƙar kaza ta fara kwanci ko reno ba ta ci gaba da yin ƙwai. Don haka a ɓangaren na gidan gona masu yin ƙwai suna fara yin ƙyanƙyasa ne kawai idan ba a ɗauke ƙwansu ba. Na bakwai, rashin bin jadawalin rigakafi. A nan ana buƙatar mai kiwo ya yi wa kajinsa rigakafin cututtuka irin su Newcastle, gumboro, fowl pox, Marek, coryza, coccidiosis da dai sauransu. Rashin yin rigakafin waɗannan cututtuka zai iya jawo kaji su daina yin ƙwai idan ɗaya ko duka cikin waɗannan cututtuka suka shige su. Haka kuma idan ba a kula ba, waɗannan cututtuka na jawo kaji su riƙa mutuwa akai-akai. Na takwas, tsufan kaza. Idan kaza ta fara tsufa takan daina yin ƙwai ko yawan ƙwan ya ragu sosai. Don haka mai kiwo a nan abin da ya kamata ya yi shi ne ya riƙa sayen wanda za su maye tsofaffin kajin idan sun tsufa. Na tara, rauni ko jin ciwo kamar karyewa, gurɗewa ko yagewa. Waɗannan kai tsaye su ke shafar yin ƙwan kaza har sai ta samu sauƙi ko ta warke, domin ciwo a jiki na buƙatar wasu sahihan sinadarai a jikin halitta domin ya warke. Idan har kaza na fama da ciwo wanda ke damunta kuma bai warke ba, to da akwai yiwuwar dakatawa da yin ƙwai. Jikinta zai tattara dukkanin ƙarfinsa domin taimakawa ciwon ya warke. A yayin haka kuwa dole a buƙaci ƙarfin jikin kaza wanda zai jawo ta rame, haka kuma ciwon zai iya saka kaza ta rage cin abinci ko ta daina. Na 10, hutun shekara. A nan wani lokacin kajin mutum sai su daina ƙwai saboda sun ɗan tafi hutu kuma ba molting period suke yi ba. Hakan na faruwa ne kawai na ɗan wani lokaci a kowace shekara.
Na 11, salpingitis ko kuma kumburin mahaifa, hanyar mahaifa. Yawanci wannan matsala na faruwa da kajin ƙwai a sakamakon kamuwa da cuta kamar Mycoplasma gallisepticum, Escherichia coli, Salmonella ko kuma Pasteurella multocida. Irin waɗannan matsala tana da wahalar ganowa a lokacin da ta kama kajin ƙwai, sai dai kawai a ga kaza ta daina ƙwai, daga nan kuma sai ta fara fitar da wani irin ƙwai mai ruwa wanda ko ɓawo babu daga duburarsu. Wannan ita ce alamar da ake ganewa cewa sun kamu da wannan cuta kawai. Don haka a nan shawara, mai kiwo ya riƙa sayo kajinsa daga waje ko kamfani masu nagarta idan babu waɗannan inda babu waɗannan cututtuka. Idan kuma mutum ya gano matsalar da wuri, sai ya nemi magani a wata veterinary da ke kusa da shi. Na 12, matsalar predator kamar mage, kare da sauran manyan abubuwa masu barazana ga kaji. Waɗannan abubuwa da aka zayyano, idan suna farmaki ga kaji ko da suna yin ƙwai, za su daina saboda tsoro. Na 13, matsalar ƙarancin haske. Matsalar ƙarancin haske yana jawo kaji su rage yin ƙwai saboda kaji ba sa ƙwai da dare ko a lokacin duhu. Don haka domin kaza ta riƙa yin ƙwai, aƙalla tana buƙatar cikakken haske na tsawon awa 12 a kowace rana, a lokacin zafi ko kuma sanyi, hazo ko iska. Ƙwan wutar lantarki mai watt 60 ya isa mai kiwo ya samar da haske ga kajinsa a lokacin da ake tsananin hazo ko duhun damina. Amma dole ya kasance an kunna hasken tun daga farkon rana har zuwa lokacin da ya dace, domin sai da haske zakara ma zai iya bin kazar. Na 14, gajiya ko wahala. Samun gajiya kamar daga canjawa kaji waje ko caccakuɗa su, ko cuta mai wahalarwa, ko tsananin yunwa, ko zafi ko sanyi, ko barazanar maƙiya da dai sauransu. Duka waɗannan abubuwa na jawo kaji su rasa ƙarfinsu saboda gajiya. Ita kuwa gajiya na saka kaji rasa ƙarfin jikinsu. Rashin ƙarfin jiki kaji a lokacin da suke tsaka da ƙwai na jawo su yi tsallaken ƙwai. Na 15, ƙarancin sinadarin calcium. Idan har mutum ya taɓa sani, to ya san cewa sinadarin calcium shine sinadarin da ake amfani da shi wajen yin ɓawon jikin ƙwai. Don haka idan har kaza ta samu ƙarancin sinadarin calcium, akan samu matsaloli da yawa. Matsala ta farko shine rashin ƙarfin ƙashin jikinsu. Matsala ta biyu, rashin ɓawo a bayan ƙwai. Matsala ta uku, yayin da kaza take yin ƙwai, hanyar da ƙwan ke biyowa akwai jijiyoyi waɗanda ko tsokoki na bangon mahaifarsu wanda ke taimakawa wajen fitowar ƙwan, shi ma yakan yi rauni. Waɗannan matsaloli na iya jawo kaza ta gaza yin ƙwai ko ta ƙi yin ƙwai ko kuma ta yi ƙwai mara kyau. Don haka ashe da buƙatar makiyayi ya nemi sinadarin calcium domin tabbatar da ingancin ƙwan kajinsa. Haka zalika, idan sinadarin calcium ya yi wa kaza yawa, yana iya jawo matsaloli kamar ƙwan ya zo shi da tawaya ta ƙarfi da yawa, ko kuma ya zo shi da ɓawo biyu, ko kuma ɓawonsa ya zo da wata kala. Waɗannan su ne taƙaitattun abubuwan da muka tattaro muku a kan abin da ya shafi dalilan da ke sanya kaji daina yin ƙwai ko kuma rage adadin ƙwansu. Kamar yadda muka faɗa, za a iya samun ƙari ko ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa da muka faɗa. Domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora, za ku iya danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango. A har kullum na fatan kuna farin ciki da wannan bidiyo. Na gode.
Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.